To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Na san dai kun san dan me yasa muka tafi wannan hutu na takaitaccen lokaci. Wani shiri ne za a yi na cin ɗamara, naɗa hannun riga, naɗa ƙafar wando.
Ta Malam Nasiru, an samu an yi sallah kenan, yanzu kuma an koma 'yar gidan jiya.
Ai yanzu za mu shaƙata mu cashe.
Za ka koma 'yar gidan jiya.
Za mu koma dai.
Dama azumi ne ya sa kaɗan raga kaɗan, yanzu gashi an yi sallah, baki ya buɗe, ƙarfi ya dawo kenan. Sai a ci gaba kuma.
Komai.
Amma fa akwai wani abu.
To.
Ka san lokacin azumi ana ɗaura sheɗan. To wanda ya yi abu a cikin watan azumi, to fa shine sheɗan ɗin.
Ta ba cikin azumi za mu yi. Yanzu an yi sallah.
To ai ba bambanci.
Wannan fa mu shaƙata aka ce.
A'a, kai shiru kawai, ba bambanci.
A'a, mu shaƙata aka ce.
To shi kenan.
Yauwa.
Na zo nema ki mini rana, ni ma zan miki, ki matsi inda nake mi gawa.
Na zo nema kai mani rana, ni ma zan maka, ka matsi inda nake miyi gawa.
Ba za na manta abin nufi ba, na bayyana miki shi. Ban san aso da akwai dafi ba, sai yau na sadu da shi. Wuyar ciki ba ta zo gaba ba, sai kin aminta da shi. Karki yi birisi, ki fahimci so dan a zuci babu gashi.
Eh, ka daina sanya zato a gaske, ɗau zahiri karka. Kiran da kai na taho a take domin ka ban mafaka. Yabon da kai ya kamar a waƙe har zuciya ya daka. Na yarda ba wani sake-sake, hannun ka zana riƙa.
Na yi kuka a ciki, yau ne zan nuna miki ki gani. Sai zana furta miki, fuskar ki sai ta mini kwarjini. Da za ki buɗe mini wuri a rai in kafa sansani. So zana shuka miki na gaskiya yi miki kyan gani.
Lallai amsar ka haka ne, zana amsa maka, ka ji kuma. Wuri na share maka da shimfiɗa ne maka kai zama. Waza ya tanka maka, ni ce da ya rage maka yanzu ma. Ado na caɓa maka, waza ya kushe maka kwarjini. Na zo nema kai mani rana, ni ma zan maka, ka matsi inda nake miyi gawa.
Taho mu zauna, na amince da safe rana zuwa maraice, da ni da ke na ga zan kasance, taho kusanta mu ɗan gizance, akwai aminci cikar zumunci, na zama ango ke amarya.
Gaman jininmu da so ya samu, a yanzu ba wani mai raba mu. Ƙwarai akwai shagali bikinmu, miyo shiga ta ƙwarai a ganmu. Da 'yan uwanka da nawa barka, ka zama ango ni amarya.
Na zo nema ki mini rana, ni ma zan miki, ki matsi inda nake miyi gawa.
Na zo nema kai mani rana, ni ma zan maka, ka matsi inda nake miyi gawa.
Shirin mu shaƙata kenan. Da fatan wannan shiri na mu shaƙata ya burge masu kallon mu, ko in ce masu kallon mu sun ji daɗin shi.
Kamar yadda mu ma muka ji daɗin shi a nan.
Ƙwarai da gaske.
Yau na faɗi gaskiya ko?
Kin faɗi gaskiya. Gaskiyar kenan.
To masu kallon mu, za mu je shirinmu na gaba, sana'o'inmu, tare da Aliyu Garba Bala. Sai ku biyo mu mu kalli shirin sana'o'inmu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunku da sake saduwa tare da mu ta cikin wannan shiri na sana'o'inmu tare da ni Aliyu Garba Bala. Shirin sana'o'inmu bisa al'ada shiri ne da ya saba kawo muku tattaunawa da masu sana'o'i daban-daban, kama daga kan sana'o'in hannu, saye da sayarwa da sauran sana'o'i da muke da su musamman a wannan yanki. Da nufin ƙarfafawa 'yan uwa matasa da al'umma baki ɗaya da a daina zaman banza, domin zaman banza dai ba abin yi ba ne. A yau sana'o'in namu ya sauka a wajen wata baiwar Allah mai sana'ar gyaran jiki, amma fa na mata. Yawwa, gyaran kai, kwalliya da mai da tsohuwa yarinya duka a wannan wuri. Sai ku kasance tare da mu domin ganin yadda ake mai da tsohuwa yarinya da ma yadda ake mai da yarinya. A kasance tare da mu. Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To da farko za ki gaya masu kallo sunanki da kuma tarihinki amma a taƙaice.
Sunana Hadiza Isa Abubakar. A taƙaice tarihina, an haife ni a nan Najeriya. Ina ƙarama dai muka koma Saudiya da rayuwa a can da iyayena. To a can na girma, na yi primary, na yi secondary, har na yi aure a can. To a can na fara ma sana'ata. Musamman bayan rasuwar maigidana sai na koma can Riyadh, can asimar garin kenan.
Mm.
Can na koyi aikina nake yin sana'ata. To da mahaifiyata za ta zo ziyara nan garin shekara 10 kenan da ta wuce.
Mm.
Sai ni ma na yi sha'awar na zo saboda na buɗe wuri nawa na kaina. Kaga can babu freedom da za ka yi driving ka buɗe wuri. Mun buɗe wuri kam daga baya, amma da sunan 'yar ƙasa muka buɗe.
To,
Irin ni da ita muka haɗa muka buɗe amma da sunanta. Can ba zai yiwu kai kana baƙo ka je ka buɗe wuri ko ka mace ma ba ta tuƙa mota.
a can Saudiya.
Eh, to alhamdulillah na zo na buɗe a nan, kuma yanzu shekara 10 kenan ina aikina.
Na'am.
Ɓangare na ɓangaren ina sha'awan kwalliya, gyaran gashi, ɓangare dai na lalle haka.
Na san dai kowace sana'a ka karanta a makaranta ko kuma ka koya daga gida ko kuma dai sha'awa ce. Ke me ya faru?
Wallahi tun ina ƙarama, zan ce maka tun ina da wurin shekara 8 nake sha'awar irin na kama yara ko 'yar tsana na rinƙa gyara gashin, ina kitso, ina makeup.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To tun ban iya ba har wasu su rinƙa mata manya ma suna nema na ina yi. Tun mahaifiyata ma tana mun faɗa har ta haƙura dai ta ƙyale ni.
Mm.
Daga baya abin ya zama serious, na ga yana ci gaba, na je nake aiki a ƙarƙashin wata a can Riyadh ɗin.
Mm. Mm.
To kuma saboda ma zuwa na ni gurin, sai gurin nasu ya ƙara bunƙasa.
Mm.
Saboda akwai ayyukan da ni nake wanda ma'aikatansu 'yan Koriya da wannan ba su iya ba. Irin su ƙunshi, su wani kitso na attach da sauransu. Wanda da a lokacin ina yin attach gaskiya, yanzu dai na daina bana yi.
Masu wannan gyaran gashi duk a jikin 'yar tsana.
Eh, 'yar tsana da kuma yara ƙannena har da mata ma za su ce mun ki zo ki mana ko za su biki ko wani abu.
Ko eh,
Eh, tun ban iya ba har na zo na ƙware na iya.
lalle ko kitso. Mm.
Su gyaran facial na fiska. Da har ina yin ɗan design haka na riguna, dogayen riguna na zana, eh, ɗinki.
Ɗinki. To, eh.
To amma ni bana ɗinkawa, irin na dai fito maka na ƙirƙiri style na zana shi.
Mm. Mm.
To daga baya sai na rabu da wannan ɓangaren, na ci gaba da nawa da na fi ƙwarewa.
A can kika fara kuma gashi kin dawo nan.
Eh, lokacin mahaifiyata za ta taho, to ni ina yawan sha'awar in zo tunda tun ina ƙarama rabona da garin.
Mm.
To ina sha'awar na dawo saboda freedom ɗin garin, ko ruwan sama a nan yanda muke samun shi can babu shi.
Mm.
Korayen ganyayyaku, ƙasar ku ce kana alfahari da ita. Kana so ka zo kai ma ka zama wani abu a garin a san ka.
Mm.
To da mahaifiyata ta zo akan zan zo na yi wata 6 na biyo ta.
Mm.
Muka zo muka zauna wata 6, sai na samu 'yan uwana, akwai cousin ɗina haka da suka babbani shawara. Ki zauna mana, me zai hana ki buɗe a nan shago sana'ar ki kaza kaza. Wasu ma sun ce na je Abuja. To amma mahaifina ainihin yana nan Kano.
Allah sarki.
Eh, to shine sai na buɗe a nan. To daga nan dai kawai sai na je can na muka yi wannan da ita, muka kowa ya ɗau haƙƙinsa a wurin.
Mm.
Aka raba gado.
Eh, aka raba, aka fidda nawa ta ci gaba ita da aikinta.
Shin da kika dawo, wane irin bambance-bambance kika gani?
Gaskiya da yawa.
Eh.
Bambancin da yawa, ko ta ɓangaren yanayin salon ɗin, yanayin decor ɗin gurin, yanayin kamar ka sa AC ba wuta a can 24 hours, baka san da zafi ba.
Mm. Eh. To, ba ka san ana ɗauke ba.
Baka sani ba.
Eh.
To da kuma yanayin mutanen ma, tunda akwai wata kwalliyar da za ka yi wa wata sai ta ce kai kin zama kamar dodo. Amma a da kenan, 10 years ago.
Eh.
Tunda a yanzu na ga gaskiya an samu ci gaba, an waye sosai, kwalliya sosai ana yi.
Ci gaba ana. Eh.
To da amma in na yi musu kwalliya sai ka ga amarya wadda ta roƙo ta ce kin zama kamar aljana. Ni irin na gama ƙoƙari na na fito da ita, ita kuma sai ka ji an faɗi haka.
Eh, eh. Mm.
To ire-iren dai haka.
Kin samu irin wannan bambance-bambance.
Eh, bambance-bambance, sai kuma mu'amala haka da mutane.
Eh.
Za ka ga halayyar ta bambanta sosai.
Mm.
Kamar misali a can a Saudiya yanda ake mu'amala da mace ba haka ake a nan ba. A can muna samun kula sosai ta ɓangaren ko wani abu ne za a baki dama ke ki yi shi ke mace.
Mm.
Ko a banki ne aka ga mace za a ce ta shige ita ta yi. In mota za ku hau za a ce mace ta fara hawa.
Wato ana girmama mata.
Yauwa, ko za ki tsallaka titi in aka gan ki mace ko kina riƙe da ƙaninki ko da abayarki, za ka ga motoci sun tsaya an haɗa zahma, go slow a hanya saboda ki tsallaka.
Mm. Mm. Ke kaɗai.
Ke kaɗai za a haɗa.
Mm.
To a nan ko kina gudu shi yana gudu zai
Zai buge ki.
To ire-iren dai haka bambance-bambance da yawa gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya. Da can da nan su waye suka fi biya?
A da bambanci sosai gaskiya. Can daidai da ko irin ko makeup ka yi a can, in ka duba kuɗin makeup ya isa gyaran jiki da komai a nan.
Mm.
A haka ma kuma za ka ga suna ɗan complain su ce yayi yawa kaza kaza.
A nan ɗin a haka.
Eh.
Eh.
To a can ko gira na gyara, kuɗin giran nan zai isa a yi misali a yi makeup ɗin gaba ɗaya a nan.
Mm.
Tunda komi da kuɗinsa, sun fi sanin ƙimar abun a can.
Mm.
Sun fi sanin mahimmancin kwalliyar.
Mm.
Duk wani abu na jikin mace yana buƙatar gyara. Tunda an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka.
Gaskiya ne, in ka wankan kuma bai kwalliya ba.
Mhm.
Mm.
Kaman gashi dole za a gyara shi. A yi masa wannan, a sa masa relaxer ya warware.
Mm.
Ko kina da gashi yana da yawa baki san yadda za ki gyara shi ba, ba kyau zai yi ba. Ba ki ji daɗin shi ba. In aka sa masa relaxer ko aka zo aka yi masa hand dryer aka ja shi, aka yi scratching ɗin shi, zai miƙe yayi kyau. Za ki ji daɗin ko ɗaura ɗankwali za ki yi kyau ma.
Mm.
Wani dandruff a gashin mace yana buƙatar gyara a wanke ya fita, a motsar yawa.
Amosani wuta. Mm.
Kamar ɓangaren fiskar mace, banda makeup ana yin gyara wanda kamar kina da ƙuraje, akwai datti a fiskar mutum wanda baya ganin shi in ba zuwa ya gyara shi ba, sai an fara ma taɓa fiskan zai gan shi.
To. Mm. Wato ana mai da tsohuwa yarinya.
Insha Allahu.
Mm.
Ɓangaren jiki ana yin gyaran shi, zaka ga wasu fatar su mai kyau ka ce 'yan gari kaza ai fatar su mai kyau ba irin mu ba. Kamar yanzu misali Sudan, mahaifiyata daga Sudan take.
Mm. Mm. Mm.
To zaka ga fatar jikinsu ta bambanta. Ba wai haka Allah ya halicce su ba, gyara suke yi.
Eh.
To gyaran nan shi yake gyara fatar su ta yi luwai-luwai ta yi kyau.
Mm.
To ko ƙafar dai mutum dai ana wanke ta. Eh, shi ma za ki zo ko akwai mai wanda ake sa shi da pieces guda ɗaya ɗaya za a jojjona. Ka san shi wannan rumush yana ƙara wa mutum kyau.
To.
Ko namiji ne yana da yawan rumush za ka ga kamar ya sa kwalli, rumush eyelashes.
Menene rumus? Gashin ido?
Eh, to za ka ga kamar an sa mai kwalli.
Eh.
Shi kyau ne, baiwa ce daga Allah.
Mm.
Yauwa, mace amma za ta iya ƙarawa, tana da daman ta ƙara.
Na'am.
To yana fito da kyan mace sosai kuma lokaci ɗaya ki iya kama ki ɗaye shi. A addinance ma ba haramun ba ne, ba zai hana alwala ba.
Mm.
To yanzu kamar gyaran gira, da muna askewa da reza. Sai muka ji an ce haramun ne da sauransu, na daina na bari.
Gaskiya ne.
Su sa gashi da ake yi attachment duk mun daina sawa.
Mm.
Sai dai kamar irin in an yi wa mutum gyara haka na tasriha, hair design, to shi za a iya a ɗora shi kamar hula.
Mm.
Shi ma kina gama abin da kike ki je ki cire, ba wai joni ba ne na kitso.
Mm.
Eh, da su ƙunshi da su gyaran gashi duka hotuna suna nan.
Mm.
Su irin turaren wuta muna haɗawa, kamar amarya in tana so za mu haɗa mata. In kuma ma wacce ce ta zo haka za ta saya ta tafi da shi. Su kayan gyaran fuska muna haɗawa mu sayar.
Mm.
Su wani lokaci irin boutique haka dogayen riguna da sauransu.
Mm. Na mata.
Su sabulu na gyara fuska.
Mm.
Duk dai abun gyara dai.
Wani irin matsaloli kika fi fuskanta? Eh, ko ƙalubale zan ce don in miki gwari-gwari.
Irin kamar ɓangaren wannan sana'ar gaskiya Alhamdulillah ba wani wahalhalu, sai dai kamar rashin wuta, lantarki, eh, da kuma yanayi haka za ka ga mutum dai yana buƙatar in akwai wutan komi zai fi sauƙi.
Mm. Wutan lantarki NEPA. Mm. Mm.
In kana yi wa mutum kwalliya ba zai rinƙa gumi ba. Kamar yanzu kana da shago za ka iya sa fridge ka saka lemu ka sa waye a ciki, duk a cikin ɓangaren salon ne.
Eh, gaskiya ne. Mm.
Tunda a can salon ɗin har da cafe muke yi mu ba wa mutum in ya zo baƙo.
Mm.
A ba shi lemu, sai an tambaye ka ma me za ka sha
Eh, kuma a kyauta.
a kyauta cikin aikinka ne duka.
Mm. Amma a nan ba a yi.
Mutum da na zo nan muka daina. To babu fridge da za ka sa wannan, za ka kunna inji yayi ta aiki ka ga kai ne da asara.
Mm. Ba zai yiwu ba.
Eh, to irin dai haka dai shine abubuwan da ake fuskanta gaskiya.
To ya ciniki fa?
Eh to ciniki gaskiya Alhamdulillah.
Mm.
Amma yanzu yanayi ne za ka je ciniki ba kamar da ba.
Mm.
Da an fi ciniki sosai a ko ina, especially na salon da gaskiya an fi ciniki.
Mm.
Amma yanzu ma Alhamdulillah duk wanda ya san ka, ya san aikinka, za ka ga ya zo, sai dai kowa yana cikin wani yanayin da ba kullum za ka tashi ka je salon ba.
Mm. Gaskiya ne.
Mm.
Ana cikin yanayin tattalin arziki.
Yauwa to shine magana. Kuma ka ga salon abu ne na kwanciyar hankali, sai kana da natsuwa za ka je wurin nan ka yi kwalliya ka gyara.
Mm. Mm.
To amma mun gode Allah da yake mun daɗe kuma muna da kwastomomin mu kuma kullum muna samun fuskoki sababbi da suke zuwa.
Mm.
Sai dai ba irin da za mu ce da aiki an fi aiki sosai gaskiya.
To mece ce shawararki musamman ga mata waɗanda ba sa son gyara jiki? Misali sai su ga kamar abu ne wanda ya saɓa wa al'ada misali.
Eh to gaskiya ina ba su shawara su gyara saboda ita duk inda mace take ba za ki ce ai wance daban take ita, wacce Balarabiya ce, a wacce Baturiya ce, wacce Indiya ce, wacce kaza ce, a'a.
Mm. Mm.
Duk inda mace take tana buƙatar ta yi gyara.
Su ma Larabawan suna gyara ai.
A'a, Indiya ma suna gyara ai.
Eh.
To ka ga duk inda mace take tana buƙatar ta yi gyara, ko ba don wani ba don kanta ma. Ko kanta ta kalla a madubi ta san eh ita ma mace ce.
Gaskiya ne. Mm.
Ta haɗu ko mijinta. Wata za ka ga bata gyaran nan sai ya ce zai yi aure. Sai ka ga ta taso ta zo za ta yi gyara. Da yawa da suke zuwa su yi gyaran jiki su yi komai ta ce kishiya za a mata.
Mm. Ba sa tashin gyara jiki sai za a musu kishiya.
To daga nan kuma ba dawowa za ta yi ba.
Eh.
Ta ɗan yi ne na marmari kawai irin ko kishiyar ta gani.
Allah.
To amma mace duk yanda take gyara gaskiya sai ta bambanta da wacce ba ta yi.
Mm. Mm.
Ko ta wanne ɓangare za ka ga bambanci.
Mm.
To nasiha ta shine ta dage ta yi gyara saboda ma ita tsafta cikon imani ce.
To wace shawara za ki ba wa musamman mata waɗanda suke zaune ba sa sana'a?
Ai yanzu a yanayin nan da muke ciki, ko da ke an ma daɗe, tunda ni na daɗe da yin sana'a gaskiya kuma na ga amfanin sana'a.
Mm. Mm.
Haka kuma ko karatu ne kike yi ki ba da ƙarfi ki yi karatu. Ki gama karatunki ki cimma burin ki da kika sa a rayuwa. Bai dace ma mace ta zauna ta yi rayuwa kawai tana jiran ta yi aure ta je gida ta yi zaune ba.
Mm. Gaskiya ne.
Yauwa ya kamata ki zama kina da wani hadaf a rayuwarki da kike so ki yi shi, goal da kike so ki cin masa.
Na'am. Kina da wani buri da kike so ki cimma.
Yauwa to shine kamar ki zama kina aiki ko a ofis ne kice ina buƙatan wata ran na zama ni ce shugaba a gurin nan.
Mm. Mm.
Shine za ki ke aiki sosai kina jihadi don ki je ki isa inda kike buƙata.
Na'am.
Haka in sana'a ce kice ina buƙatan wataran sunana a ji ni a ko ina, ni ce ta ɗaya a garin nan.
Mm.
Ba wani abun mamaki ba ne tunda wasu sun yi kuma sun samu wannan cimma.
Gaskiya ne.
Yauwa. To idan mace ba ta sana'a gaskiya akwai matsala. In ma ba ta da aure babban matsala ce. Haka in tana da aure.
Mm.
Saboda a yanayin yanzu dole ne mace ta tashi ta nema don kanta, don 'ya'yanta, don ƙannenta, don ta taimakawa 'yan uwanta.
Mm.
Ba za ta zama abin tausayi wanda tana jiran miji komai sai ya yi. Shi ma zai zama nauyi a gare shi.
Gaskiya. Mm.
Tunda yanayi ne wataran akwai wataran babu.
Gaskiya ne.
To dole shi ma ki taimaka mishi tunda shi ba inji ba ne misali. Shi kuma ba dole ne don Allah ya ɗora mishi wannan nauyin ya zama dole yana da halin da zai samo ya zo ya yi ba. So idan kina yi, ke ma za ki taimaka mishi, ku taimaka wa juna don rayuwar ta tafi a yanda ake so.
Wane irin nasarori za ki iya cewa kin samu ko nasara da fara wannan sana'ar taki zuwa yanzu, me za ki ce?
Eh to gaskiya ban ma san yadda zan ƙayyade ai nasarori da na samu ba.
To ko a taƙaice.
Alhamdulillah. Na samu nasarori da yawa ko ta ɓangaren sanayya da jama'a. A can ma na san jama'a sosai masu mutunci, manyan mutane wanda ban zaci zan gansu ba saboda dalilin sana'ata sai in haɗu da su muyi ta mutunci. Na sayi gida ta ɓangaren sana'ata, na sayi mota. Mutane suke ganina da mutunci saboda ina aiki, ina sana'a.
Kina sana'a.
Maigidana ma da farkon haɗuwan mu da shi ya ce abin da ya fi burge shi da ni da ya ga ina sana'a. Kuma muka yi aure, alhamdulillah, wurin tsawon shekara 8 yanzu muna tare. Muna taimakawa juna a kowanne ɓangare.
Gaskiya ne, ke za ki fama mutunci a idonsa haka ne.
Yana ga mutunci na sosai kuma muna da fahimtar juna sosai saboda duk matar da take aiki ta san yaya ake nema, ta san to meye matsalar da ake fuskanta a rayuwa, ta san kuma yanda za ta yi amfani da abu, ba za ta yi irin ta yi almubazzaranci ko ta yi wasa da abu ko ta yi abun da bai dace ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don ta san yanda ake nema. Yauwa, shi ma kuma ba zai raina ta ba, ya san ta san tana nema kuma tana yi. Ka gane?
Gaskiya ne.
Yauwa, to shine.
To a ƙarshe wane irin fata kike da shi? Menene fatanki? Me kike so ki zama?
Eh, alhamdulillah na cimma buri da yawa wanda na yi sha'awar na kasance kuma na kasance tun da da yawa an san ni. Kaɗan ne za a ce ba a san Didi Salon ba, alhamdulillah. Ina roƙon Allah ƙarin ci gaba da ɗaukaka da rufin asiri, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasanmu. Na koya wa 'ya'yana nima yanda za su dogara da kansu su yi sana'a.
To muna matuƙar godiya da kika ba mu lokaci muka zo muka tattauna da ke ta cikin wannan shiri.
To na gode, nima ina muku fatan alheri da ci gaba a tashar ku ta Arewa.
To muma muna miki.
Na gode. Madalla.
Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance da wannan baiwar Allah ta cikin wannan shiri namu na sana'o'i. Kun ji irin gwagwarmayar da ta sha a rayuwa har kuma ga irin matsayin ta kawo. Ta sai gida, ta sai mota a cikin wannan sana'a wacce wani ma aka ce mai haka zai iya ganin kamar wani almara ce. Kuma irin shawarwari da ta ba wa mata musamman wanda suke za a iya kiransu da ƙazamai. Wanda sai ki ga mace wai abin mamaki ga mace tana yin kaushi. Wannan abin kunya ne ƙwarai da gaske. Da fatan mata za a gyara. Masu kallon mu, ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan. Da fatan za a kasance da mu wani lokaci na gaba domin ganin mu a cikin wannan shiri. Sunana Aliyu Garba Bala ke muku fatan alheri, mu kasance lafiya.
To masu kallo, Aliyu Garba Bala kenan kuka kalla cikin shirinmu na sana'o'inmu. Bayan wannan shiri na sana'o'inmu, yanzu lokaci ne da za mu kuma tafiya hutun na takaitaccen lokaci. Bayan saƙon da kuka gani, mu dawo mu ƙarasa muku shirin. A kasance tare da mu.